100 Na wuri karanta. Lahana. Wato kamar wani ya ce ma wani ciwo ne, wani tafarfasa ne fil qalbi. Naran ash'ala. Wata wuta ce mai ci. Nan za ka ga khala ta a ƙarshe, khala min quyudi zauji. Ya kuɓuta daga duk wani dabaibayin miji ko dabaibayin 'ya'ya. Saboda haka nan ba na ƙabilanci ba ne ba, ba na surkuta ba ne ba, a'a, kawai na kishin addini ne zalla. Na'am.
Akramakallah.
Eh.
Wannan Huɗaitu Zayyat.
Eh, Hudaitu Zayyat.
Eh, a shi an kawo shi ya zamto unmuzaj.
Eh?
Nace ya zamto misali unmuzaj wurin wannan faɗin gaskiya.
Muza ce. Eh.
Kuma kamar dai shi ne aka kawo mana shekarun shi yana ƙananun shekaru a cikin tarihi.
Eh. Sha.
Sha. To mu gashi yanzu mun wuce wannan shekara amma kuma ba ma kamar mu kama hanyar dawowa ba. To ya za a yi mu ma a irin shekarun mu?
To ai mushkila iyayen kuma mu ɗin me muka yi. Yanzu da mu da ku gaba ɗaya muke koya. Sannan kuma in kuka dube ku ko kaɗan ne, yanzu abin da kuke nema ba to da aiki, amma kusan ma me aka yi jiya. Don haka me za a yau? Kasan idan baka gama sanin me aka yi jiya ba, in ka tashi za ka yi aiki yau kuskure za ka yi. Sannan kuma irin wannan idan aka yi irin wannan shiru ake. Sai ka duba, ka duba a matsayinka, shekarunka da irin ƙabilarka da irin bi'ar da ka taso me ake buƙata. To sai ka durfafi wannan abun ɗin. Su karan kansu za ka ga na Bilalu ya bambanta da na Mus'ab. Jarrabawa da ta samu Sa'idu bin Jubair tana bambanta da na shi kansa ainihin me yake da suna wanda ka kira shi yanzu. Hudaifa. Sai ga kuma suna nema su bambanta da na Nabulsi. Kowa da irin abin da zai same shi. Ba zai zama abu ne guda ɗaya ginanne ba. Yanzu za ka yi maza ka tsaya ka yi nazari yanzu al'ummanka, ƙabilarka, a irin shekarunka da ilimin da ka tara da abin da ke da menene take da buƙata za ka yi mata. Sannan za ka kama hanya, shine makamar hanya. Illa iyakaci duk inda ka kama kana tafiya to ba fa tsoro. In Allah ya taimake ka, ka bi ka tsallake. In Allah ya ƙaddaro ma abin da ya ƙaddaro ma wani abu mai kama da shi sai ya same ka. Ba dole zai same ka irin abin da ya same su ba. To wannan shi ne. Yadda ka tara, ka tara za ka waiga ka ga me kake da shi a ƙasa. Sannan menene abun da jama'a ya kamata ka kalli ma mai jama'an ka take buƙata. In ka yi nazarinta da kyau ta ba ana na bukatan kaza, na bukatan kaza. To sai ka duba kana da wannan abu. Wannan abun zai iya mai shi menene ya kamata ka faro ta shi. To nan ne sai ka samu makama aiki ka da ƙofa ka gani wa zai tare ka hanya. Fatan kada a tare ka, ka samu isar da abin da ake so. In an tare ka sai ka haƙura ƙaddara ce. To na'am.
Baiti.
Wai.
Wanda kace a duba
Baiti na'am ka dubo nan me ya ce?
nan wa ruhuhu turfa'u, wa ruhuhu turfa'u bayna 50 bi tahirin maqdudu.
Eh? Bai ɗahir me?
Maqdudu.
Maqdudi babu ra'un ɗin can ko?
Akwai ra'un wannan sadun ɗin babu ne.
To, maqdu to ra'un ɗin fa.
Akwai ra'un shi ma.
Can ma akwai.
Eh.
Yanzu dai da matsaloli.
Sai kuma wannan.
Shi ne dama kaɗai muka ce a dubo.
To wannan ɗin ma na ila ɗin nan ba
Wanne ne?
wa aisu
A ruwayoyin suna da yawa, ko da wannan ba akwai wanda ma ba ma haka yake ba gaba ɗaya. Eh, wannan bambanci ruwayoyi ne, babu komai. Eh, wannan kawai abu da aka san bambanci ƙarin ɗigon nan na sado, har yanzu rikicin nan.
Zai zama ba zai zama mukhdawdar ba.
Eh? Eh?
Mukhdawdar.
Duk inda ka mukhdawdar, khadara, daga khadara, mukhdawdarun ba mukhdawdarun zai iya yiwuwa mukhdawdar min al-khadari, zai iya ɗaukan haka. Amma dai bambancin ɗigon nan sodon ɗin akwai ɗigo a ciki na gani ne. Mukhdawdar khadara daga khadara mukhdawdarun kuma yayi daidai dai. Na'am.
Al-Ghashimi, shafi 100 da huɗu.
Ɗari
Sa'id bin Jubair.
huɗu. Me aka ce?
Sa'id bin Jubair.
Eh?
Sa'id bin Jubair.
Na'am.
Inna gulati zalimin al-ghashimi.
Al-ghashi ne mai zalunci. Ghashama mai danniya. To na'am, al-imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala. Qala Abu Ghalib bin Muawiya, daga cikin ainihin taurari za a ce jajirsurori jajirtattu da suke haska duniyan nan, suke haska hanyar da'awa, masu tafiya suke bi, akwai Imamu Ahmad dan Hanbali. Kala Abu Galib bin Muawiya, shi jarrabawa da ta same shi irin na wancan Ahmad ɗin ne, me zaka akan Alƙur'ani da sauran dai irin wa'annan mu'tazila wannan don kusan lokaci ɗaya suke. Matsatsi ya kai shi doriba Ahmad bin Hanbali bisiyaqi fillah. An doddoki Imamu bin Hanbali da bulalu, da bulalu saboda kaɗaita Allah kawai. Laifinsa kenan ya ce Allah na da sunaye, Allah na da siffofi. Ƙur'ani maganan Allah ne. Allah na ji, na gani, yana sama, wannan shine laifinsa. Kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, sunnan manzon Allah ta tabbatar, wannan shine laifinsa. Sai ya daina ya koma Allah baya sama, ya siffata Allah da irin yadda Aristo ke siffata Allah. Faqama maqamu siddiqina, nan fa Imamu Ahmad ya tsaya a matsayin siddiqai. Fil ashr al awakhir min Ramadana, an masa shi abin da aka yi masa a goman ƙarshe na Ramadana sana 20 wa mi'atai, shekara 220. Imamu Ahmad ukhidha Ahmad ibn Hanbali fi mihnati khalq al-Qur'an, wajen wannan jarrabawa, wannan musifa ta magana halittar Alƙur'ani. Ƙur'ani su mu'tazilawa sun tafi ƙur'ani halittan Allah ne, ba maganan Allah ba ne ba. Ayyamul Ma'mun. Shi kuwa Imam Ahmad ya jajirce akan Alƙur'ani maganan Allah ne. Ya hamila ila al-Ma'mun, aka ɗauke shi zon za a kai shi wurin Ma'mun, shi Ma'mun lokacin bibiladin Rom. Can aka kai masa shi inda za a hukunta shi a can. Wa akhadha ma'ahu aidan, aka ɗauke su su biyu, tare da shi akwai Muhammadu bin Nuh, muqayyidina ko muqayyidaini, suna ɗaɗɗaure cikin sarka. Sai ce sun yi sata, kamar sun yi kisa kai.
Shi ma sarki ne.
Ban ji ba?
Shi ma sarki ne.
Shiwa, a'a, shi dai malami ne dai shi ma ko? Malami abokin Ahmad kam ai malami ne. Shi ma malami ne daga cikin malamai. Amma wancan sarkin shi ne waye? Al-Ma'mun. Wa mata al-Ma'mun qabla an yalqahu Ahmad. Allah yi wa sarkin cikawa tun kafin Ahmad ya iso.
To duk da haka ba kyalewa aka yi ba. Faradda Ahmad bin Hanbali wa Muhammad bin Nuh fi aqyadihima, aka maishe su cikin sarƙoƙinsu. Sarƙan nan ƙarafa ne manya-manya, aka su karan kansu ƙarafan azaba ne. Famata Muhammad bin Nuh fi tariq. Allah ya Muhammadu dan Nuh cikawa a hanya. Waradda Ahmad bin Hanbali ila Bagadada muqayyadan. Wannan fa Imam bin Ahmad bin Hanbali, wannan shugaban, wannan mai hadisi nan, wannan faqihin nan. Unzur ila sabati haula ulama, ka duba irin wannan jajircewa na wa'annan malamai. Wa ya lahum min ulama, ya cancantan su da sunan maluntaka. Dakhala ala al-imam Ahmad huffazu ahli al-hadith. Malaman hadisi sun shigo wajen Imam Ahmad a lokacin yana nan daure ɗin Birrika, sunan gari ne, wa huwa mahbusu. To karatu ya yi karatu, ana bukatan ko da yake an zo a tunatar da shi daga abun da ya karanta wa mutane. Sun zo suna raƙaƙa masa, suna jin ƙayinsa. Wannan abun da yake ciki yana da mafuta. Kamar yadda Malam Alhaji Haruna ke cewa ranar ce, to ai wa'annan mutane suna ma da uzuri. Faja'alu yudhakirunahu, suka zauna suna bita da shi, suna tuna masa ma yarwi fi taqiyya, abunda ika ruwaito na maganan mutum ita ila an tattaqu fihim tuqa min al ahadithi. Fa qala Ahmad, Imam Ahmad sai musu: kaifa tasna'una bi hadithi Khabbab? In kun haɗa hadisan, ya za ku yi da hadisin Khabbab? A wannan na cikin Riyadu Salihin, na cikin dai littattafai da yawa. Innahu kana qablakum, ai lamarin na kafin ku sun kasance, su sahabbai sun jima. Ba annabi na matashin kai a inuwan Ka'aba ba? Suka zo suka yi abin nan, suka zo suka same shi: ya manzo Allah, ka roƙa mana Allah, mutane nan sun azabtar da mu, sun kashe mu, sun cutar da mu, an mana kaza, ka roƙi Allah ya fitar da mu, yi musu abun da ya cancance su. Ce kash, wato kun matsa, kun yi ragwanci, ai na kafin ku kaza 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 kaza. Shi ne aka musu wannan. Kana qablakum, ainihin na kafin ku sun kasance, kana yunsharu ahaduhum bil minshar, ana tsarge ɗayansu da zarto, a sa zarto a tsakiyar kansa, a yanka, a tsallake fata, a wuce ƙashi, a tsaga kwanyan, a raba wuya biyu, a raba ƙirji biyu, a tsarge rabin ainihin mafitar bayan mutum a nan ɗaya a nan ya faɗi bari. Saura na kallo, bai sa su fita addini. Lokacin suke ƙara riƙon addini. Me yasa kuke sauri ne haka? In wannan addini ne tabbas zai shahara. Sai ya game, sai an taso daga gari kaza zuwa gari kaza, mutum bai jin tsoron kowa sai Allah. Ko dai aiki, ku ci gaba da karantarwa. In ma ba za ka iya karantarwa ba, to ka ƙyale, ka je ka yi shiru da bakinka. Tunda ai da dama akwai wanda ya musulunta, na ce yi shiru, koma ƙauyen, sai ka je an yi kaza ka shigo. Lokacin ku bai yi ba. Saboda zuciyarka irin wata zuciya ce ba ta iya ɗaukan irin wa'annan. Zo tafi gida sai ka ji kira. Kuma can cikin ƙauyen ku ka jira kiran da za a yi ma. To saboda haka nan aiki ka tsaya a fahimtar da mutane addinin tukun. Thumma la yasudduhu dhalika an dinihi. Wannan bai raba shi da addininsa. Daga nan za ka ga hadisin dujjal.
Annabi ya tabbatar da za a sake irin waɗannan a zamaninsa. Ya tabbatar labarin da ya bayar za a sake irin su. Tunda ai mun sani da yadda aka yi maganan Dujal zai zo, wanda zai fita daga garin Madina, ana ce shi fi kowa girman shahada, zai fita ya tare Dujal. Dujal na kisa, na ɓatawa, yana da wuta a tare da shi, yana jefa mutane cikin wuta. Haɗaɗɗiya wutar. Wannan zai fito yana cewa ana a kama shi, ce na za ka? Ya ce zan je samu wannan ɗan talaki. Au ɗan talaki. Ba kama yadda kai ashe shi Allah ne ba ne ba. Ku yanka shi kawai. Da ya ce a oga ya hana kisa, shine yanzu kaɗai zai yi kisa. Mu kai masa shi. A kai shi yana zuwa in ya kalle shi ya ce jama'a, kaga ba jama'a yake da su ba, su jama'an duyar da zai ce bayin Allah, wannan mutum shi ne. Wannan mutum da kuke bi dujali ne, makaryaci ne, shi ne wanda annabi ba da labari. Shi wannan mutumin yanzu a ce iye ni ne ma za ka ce ƙarya? Ya miƙe shi a yi masa likis, yana jin zafi. A zo da zarto a raba shi biyu, a ajiye ɗaya nan, a ajiye ɗaya nan. Ya ce mutanensa, in na ta da shi za ku san ni Allah ne? Sai ce eh. Ya koma ya ce masa tashi. Mutum ya tashi miƙe. To yanzu za ka yi imani da ne? Ice yanzu na san kai Dujal ne. Faƙaɗi ma an taƙaɗi. Sai ka yi abin da za ka yi. To nan ne fa ya ce masa in Allah da Allah ba zai ƙara sallata ka ba kan wani bawan Allah. To nan ne fa zai je zai yanka shi kasa. Kwatankwacin irin na Sa'id ibn Jubair. Sai dai shi Sa'id ibn Jubair ya mutu. To ga irin wannan dole muna karanta hadisi, muna karanta, to sai an bi an bi za ka ne oh abin da annabi ke nufi kenan, shi annabi ke nufi. Saboda haka nan wannan ce ya za ku da wannan hadisi, ko sai dai a karanta shi kan kawai a ce oh na baya na wanda suka gabata sun sha wahala, wannan zai sake maimaituwa. Saboda haka nan fa ya iso minhu. Daga nan malaman da suka je kurkuku za su ba shi haƙuri ya amsa abin da sarki ke nemansa da shi suka fi dare. قال الإمام أحمد رحمه الله: كنت أصلي بأهل السجن، ina sallah da ‘yan kurkuku, wa ana muqayyadun, ina ɗaure, wa wada'u fi rijlihi arba'atu quyudi, yadda aka sa masa sarƙa huɗu a ƙafa. Walamma mata al-ma'munu, da ma'amunu ya cika, rudda Ahmad ila Bagdad fasujina, kamar dai yadda aka faɗi, ila an imtahanahu al-mu'tasim, har mu'tasim wanda ya biyo ma'amunu ya masa hukunci. Qala Ahmad rahimahullah: lastu ubali bil habsi, ni ban damu da kullewa ba. Ma huwa wa manzili illa wahidu, bai da bambanci da gidana da kurkuku, ba su da bambanci, domin a cikin gidansa shimfiɗa ce, tabarma ce, rabi ma yana kwanci a ƙasa. To an kai shi kurkuku, shi ma nan wurin duk ɗaya ne, bai saba da katifa ba, balle AC, balle fanka. Dama abincin da yake ci kusan irin abincin mutanen kurkuku ne, garau-garau ne. Don haka nan kurkuku in an kai shi da kurkuku da gidansa ba su da bambanci, saboda irin kurkukun irin kwatankwacin gidansa, kai ƙarshen ta ma gidan kurkuku ya fi gidan shi, ya fi gidan shi. Wala qatalan bisayfi, ban damu da aka shiri da takobi ba. Innama akhafu fitnata sauti, ina tsoron fitinan bulala ne.
Wa bi isnadin an Abdullahi bin Ahmad, ya zo da isnadin daga Abdullahi dan Ahmad bin Hanbali, annahu kana yaqulu kuntu kathiran asma'u walidi, da dama ina jin mahaifina Ahmad bin Hanbali ya qulu rahimallahu Abal Haytham, Allah ya ji kan baban Haitham. Fa qultu man Abul Haytham, baba waye ne baban Haitham ɗin nan? Qala Abul Haytham al-Haddad, ana masa laƙabi da al-Haddad. Lamma muddat yadayya, da aka miƙe hannuwana ila al-iqabi, aka bankare ni za a je a yi min bulala da ba daman tarewa. Wa ukhrijtu lis-siyaqi, aka fidda ni wurin bulala. Can kattin ana shira za a fito da halifa, za a yi wane ne, kafin haka sai ga Abul Haisam na jan kayansa. Idza dana idh ana bi insani, sai ga ni ga wani mutum ya jazibu thawbi, yana jan kayana min wara'i, wa yaqulu li ta'rifuni, yana cewa ka san ni? Qultu la. Qala ana Abul Haytham al-ayyar al-liss ad-darrab, ni ne baban Haitham, kuma al-ayyar wannan ara mai yawan abun kunya, ɓarawo. Ɓarawo wanda kada zare ne, kayan saƙa ne abun da ke kamar misali allura ne ya sata ko dai menene wani abu ne da ya sata, kayan sata ne, ina satan ɓarawo. Maktubun fi diwani amirul mu'minina, an rubuta ne a cikin, an rubuta ta tabbata a littafin a rijistan sarkin mu'minai, ani duribtu 18,000 sautin bitafarik, an min bulala 18 17,000, har na kasa karanta karanta. Shi wannan ɓarawo an masa bulala 18,000 daban-daban, bulala bayan bulala dubu, dubu ma goma, goma ma 18. Mani ɓarawo ne, sata nake. Wasabartu fi dhalika ala ta'ati shaitan, na haƙura akan bin shaitan, na shanye wannan akan sata li ajali duniya, saboda duniya. Fasbir anta fi ta'atir Rahman, kai ka haƙura wajen bin mai rahama. Kaga kai dubu lana da za a maka lada za ka samu ne ko kawai don nuna jarumtaka na shanye da aka kai maka haƙura li ajali dini, saboda addini, kada ka ba da kunya, kai haƙuri kawai. Ni an min bulala 18,000, kuma ba akan addinin Allah ba, akan shaidana, akan sata, kuma na haƙura. Wannan magana ba ma wannan tana rubuce. Ban ji ba.
Ko ɓarayin da sun fi hankali da muminai yanzu.
Mu'minin yanzu wato kaman ka ce barayin wancan zamanin waliyai ne. Tunda irin wannan magana ta fito daga bakin ɓarawo, yana satan ya san laifi yake. Yana satan yana neman Allah ya gafarta masa, yana nuna cewa ai shi fa mutumin banza ne. Gaskiya ne. Kuma sannan baya son addini ƙasa. Ka ga malam, mu ma ɓarayi mun haƙura akan sata, akan bin shaiɗan, muna shan duka, muna shan kaza. Kai malam da za a maka bulala akan addinin Allah ka sake. Ka shanye. Qala Abubakar Almarwazi, ai wannan karatun sai dai shuru. Sai dai shuru. Amma dai ka dinga ganin hango hararo girman Imamu Ahmad, yau ga Imamu Ahmad an tuɓe za a yi masa bulala. Ka san duniya nan ba wata tsiya ce ba. Duniyan nan wurin walattar da malaman addini na sunna.
Ɗai ɗai malamin da ya riƙe bai sadu da wulaƙanci irin na nasa zamanin. قال أبو بكر المروزي: لما سجن أحمد بن حنبل جاء السجان، shi mai kulle shi wanda aka wakilta shi wajen ladabtar da Ahmad ko tsaron Ahmad. Faƙala lahu: ya Aba Abdullahi, irin izgilancin nan yanzu haka za zana hira ne. Al-hadith alladhi ruwiya fi zalama, hadisin nan da aka rawaito wajen azzalumai wa awanihim, da masu taimakon azzalumai, sahihun, ingantacce ne. Kasan suna sanin komai, illa tafiya ta tafi da yaya wayannan na yau da ba su san komai ba. Qala al-imam Ahmad: na'am, hadisi ne ingantacce. Qala Sajjan: fa ana min a'wani zalama, to ani ina daga cikin masu taimakon azzaluma. Qala al-imam Ahmad: a ba ka cikin masu taimakon azzalumai. Fa a'wanu zalama man ya'khudhu sha'raka wa yaghsilu thawbaka wa yuslihu ta'amaka wa yabi'u wa yashtari minka, fa amma anta fa min adh-dhalamati anfusihim. Ha, baka cikin masu taimako. Masu taimakon azzalumai su ne masu yi musu aski, masu wanke musu kaya, masu musu wanki da guga da shara da hidima, masu dafa musu abinci, masu sayo musu da sayar musu. Amma kai kana daga cikin azzaluman. Yaya kalimatu haqq inda sultanin jahil. To saboda haka nan kaga nan ai ma sun martabar su har da ma ana kula su. To ma ka kalimatu haqqi ma mutum amma faɗe ta tukuna. Walamma amara al-mu'tasim, lokacin da sarki ya fito yayi umarni bi hamli Ahmad ilaihi, a fito da shi zuwa gare shi. Wa kana qad sajanuhu fi Ramadan, an kulle shi a wata Ramadan fi dar Ishaq ibn Ibrahim. Dakhala alaihi Ishaq, a lokacin Ishaq ya shigo wajensa. Faqala: ya Ahmad, innaha wallahi nafsuka. Ahmad, ina ma tsoron rayuwarka, zai wahala wannan jikon sarki bai kashe ka ba. Innahu la yaqtuluka bisayf, sarkin nan ba zai kashe ka da takobi ba. Wa innahu qad ala in lam tujibhu, tunda shi yana daga fada ya riga ya rantsa muddin baka amsa masa ba, an yadari baka darban ba'da darbi, zai sa a yi maka duka bayan duka. Wa an yulqiyaka fi mawdi'in la tura, za a jefar da kai a wurin da ba za a ganka ba, fihi shams la tara fihi shams. Abin da aka shirya za a yi maka kenan. Waji'a ila Ahmad bidabba, bayan nan sai ga dabba an zo da abun hawa zuwa wurin Ahmad. Fahumila alaiha, aka ɗauke shi a kanta. Wa alaihi alquyut. Wa kada ghaira marra, ba ɗaya ba ba biyu ba, kiris an ya khirra ala waje ya faɗo ta fuska, tunda ba inda zai dafa. Lithiqalil quyudi, saboda nauyin karafan da aka ɗaure shi da su. Faji bihi ila daril mu'tasim, aka zo da shi fada. Wa adkhaluhu fi hujra, aka shigar da shi cikin gida mai duhu. Wa cikin gida, wa adkhaluhu fi albayti, suka kai shi cikin ɗaki. Wa aqfala albaba alaihi, tunda da daddare aka ɗauko shi. Wa zalika fi jawfil layl, wannan ya abu tsakar dare.
Walaysa fil baiti sirajun, babu wani fitila a ɗakin. Falamma kana al-ghadi, kashe gari, kharajuhu, aka hiddo da akhrajuhu ila al-khalifa, suka fiddo da shi zuwa ga halifa, liyunazirahu Ahmad bin Abi Du'ad. Don Ahmad malamin daga cikin malaman gwamnati ne yi muƙabala da shi. Wal mu'tasimu yaqulu, mu'tasim ana muƙabala ko dab da za a fara muƙabala yana cewa wallahi la in ajabani la utliqanna anhu bi yadayya. Wallahi in ya amsa abin da ake nema da hannuna ban ma barin ainihin ma'aikata zan kwance shi. Wala arkabanna ilaihi bi jundi, kuma zan hau zuwa gare shi har gidansa sai mun raka shi da runduna. Wala ata'anna ata'aqibahu, zan taka masa baya. Thumma qala ya Ahmad, wallahi inni alayka la shafiq. Inji sarki Ahmad, ina tausayinka. Inni la ashfaqu alayka ka shafaqati ala Harun Rashid. Ina tausaya maka kaman yadda nake tausayin ibini Harun Rashid. Ma taqulu, yanzu me ra'ayinka akan Alqur'ani? Menene maganan ka sananniya ne a yanzu kana nan ko me kace? Fa aqulu a'tuni shay'an min kitabillahi azza wa jalla aw sunnati rasulih. Ani lamarina mai sauƙi ne, ku zo min da wata aya ta Alƙur'ani akan abun da kuke faɗi ko wata sunna ta manzon Allah. Shikenan. Wa marratan ukhra yaqulu al-mu'tasim, wani lokaci mu'tasim din halifa ya ce da Ahmad, ma kunta ta'rifu Salihan ar-Rushaidi, ma kunta ta'rifu Salih ar-Rushaidi, baka san Salihu ba ar-Rushaidi. Qala Ahmad, sami'tu bismihi, na ji ina jin sunan shi. Qala kana mu'adhdhini, mai kira min sallah ne. Wa kana fi dhalika al-mawdi' jalisan, ina wurin a zaune. Wa ashara ila nahiyatin min ad-dar, ya nuna gefen gida. Fasa'altuhu anil Qur'an, sai nake tambayansa alqur'ani. Fa khalafani, ya saba da ni. Fa amartu bihi fa wati'a, malum na yi masa ainihin fasa'altuhu anil Qur'ani, irin tambayan da aka Ahmad kenan, menene lamarin ka da alqur'ani? Fa khalafani. Fa amartu bihi fa wati'a, nasa aka tattaka shi. A lokacin ka dubi dai dottijo mai kiran sallah, yara ba sa kiran sallah a lokacin. Da wurare wanda za ga an sai kiran sallah, to sai wanda ya kai shi ne mai kiran sallah. To ga shi nan nasa an tattaka shi, wasu hiba an ja shi ta fiska. Wa ba da salasati ayyamin min al-munazarati, bayan kwana uku ana yi, wal Imamu yufhimul mubtadi'ati, Imamu Ahmad na kure su, yakan titsiye su ya shuruntar da su. Qala al-mu'tasimu al-aqibaini was-siyah, a zo min da masu ladabi tun da ba zai ji magana ba, ina masu horo da bulalu. Yau dai bayan kwana uku faji bihim, aka zo da su. Qala Ahmad lamma ji'a bis-siyah, da aka zo da bulalu, nazara ilaihim al-mu'tasim, mu'tasim ya kalle su. Fa qala ituni bi ghairi, a zo min da wasu ba wayannan ba bulalu. Fa utiya bi ghairiha. Thumma qala lil jalladina, ya ce wa masu bulala taqaddamu, suka yi layi. Faja'ala yataqaddamu ila ar-rajuli fayadribuni, mutum ainihin gabata zuwa ga mutum ya doke ne sosai ne, ya ninka masa bulala biyu, bulala sosai.
Ya tsinka mar bulala, ya sake tsinka masa bulala. Fa yaqulu lahu al-mu'tasim: shidda, qata Allah yadda, riƙe da ƙarfi, Allah ya kantsa mai hannunka. ثم يتنحى يا matsa. ثم يتقدم الآخر, wani ya matso, fa yadribuni sautaini, shi ma bulala biyu, gaya abin da zaka yi bulala biyu. Tun daga sunan zube akan tsoho mahaddacin hadisin manzon Allah, yana da haddan hadisi miliyan, banda ilimin da ke ɗauke da shi. Wa huwa fi dhalika yaqulu lahu: shuddu, qata Allahu aydiyakum. Falamma duribtu 19 sautan, lokacin da aka yi min bulala 19, ainihin kama ilayya, ya taso ya same ni, an masa likis. Shi Mu'tasim ɗin ya taso ya zo kai shi, yani al-Mu'tasim. Wa qala: ya Ahmad, alama taqtulu nafsaka? Akan me zaka kashe kanka? Kawai fa ga abin da zaka ce a bakka magana ne, akan me zaka kashe kanka? Inni alaika wallahi shafiqun, wa ina tausayinka ha haka. فقال الإمام، إمام أحمد رحمه الله كتاب: وجعل وجيف ينخصني بقائم سيفي، بقائم سيفي. Daga cikin dogaransa wani dinga caka min gindin takobi. In ya takobi yana ya ce, kai ka san ba ka ganin mai magana da kai, magana ake da kai. Wa qala: aturidu an tagliba haula'i kullihim? Me kake nufi? Kana nufin zaka fi ƙarfin wa'annan dukansu? Duka wa'annan da aka zo da su daga inda aka ɗebo su ɗin nan, kana ga duk ka fi su ƙarfi? Waje ala ba'dhum yaqulu: wailak. Wani daga cikin fadawa faɗi yake yi, kai conka, al-khalifa ala ra'sika qa'im, halifa ne akan ka tsaye, ka ki cewa komai. وجعل عبد الرحمن يقول: ويحك يا أحمد، من صنع من أصحابك في هذا الأمر ما تصنع؟ A cikin abokanku masu karatun hadisi, wane ne irin abin nan da kai? Ka zo da bakon abu. Qala wa ja'ala al-mu'tasim yaqulu: wayhaka ya Ahmad, ajibni ila shay'in laka, zuwa ga wani abu, laka fihi adana farajik, kana da buɗe, kana da buɗe kusa da kai, za a fidda kai daga wannan. Hatta utallika anka yadayya, har ainihin in sake ka da hannuwana. Utlika anka yadayya, har hannuna ya kwance ka. Qala fa qultu: ya amiral mu'minin, in ji Imamu Ahmad rahimahullah, ya sarkin mu'minin, a'tuni shay'an min kitabillahi aw sunnati rasulillahi, shikenan, aqulu bihi, da zan tafi in dinga fatawa da shi. Qala faraja wa jalasa, kawai ya fushi ya koma ya zauna. Fa qala lil jalladina: taqaddamu. Wa ja'ala al jalladu yataqaddamu yadribuni, mai doka yakan matso yi min bulala, sautaini wa yatanaha, yanzu ba magana, ya masa kirari. Wa huwa fi khilali dhalika yaqulu: shudda, qata Allahu yadahu. Qala Ahmad rahimahullahu: fa dhahaba aqali, nan ne fa na sume. Fa afaqtu, na farka, ba da zalika, bayan ne da ban san ya aka yi ba, na tsinci kaina ne a juji. Fa idal aqyadu kada utliqat anni, sai ga sarƙoƙin an kwance min su. Fa qala li rajulun mimman hadara, mutanen da suka zo kaina suke ce min: innana kabbabnaka, tunda sun ɗaga shi sun kifa shi, mun kifar da kai ne, ala wajhika wa tarahna ala jambika bariya, muka sa tabarma akan ka saboda rana ko dai wani, wa dassannaka, muka lulluɓe ka.
Qala Ahmad rahimahullah, fama sha'artu bidhalika, ni ban san duk abun da aka yi ba. Wa atauni bisawiqin, suka zo min da gari, wani gari da aka jika, ba garin abin nan ne ba, ba ce surki ne da ko wani salala. Faƙalu li ishrib wa taqayya, ka sha za ka yi amai, saboda an tara ma jini a ciki, tun da yana ƙarshe yana ta aman jini. Qala al-imamu lastu aftiru, ba zan karya azumi na ba, Ramadana ce na azumi. Thumma ji abi, aka zo min ila dari Ishaq ibn Ibrahim, aka zo da ni wannan gidan. Wa hadarat salatu zuhri, sallah azhar tayi. Fataqaddama Ibnu Sama'a fa salla, Ibnu Sama'a ya zo yayi sallah. Falamma fatala, da ya gama sallah, min salati qala li sallaita waddama fi thawbika, kai sallah da jini a tufafinka. Sai za ki ce da jini a tufafinka, tun da shahidai na sallah da jini a jikin tufafinsu. Fa qultu ay yani Ahmad huwa al-qa'il, wa qad salla Umar wa jirhuhu yas'ubu dama. Umar ya yi sallah rauninsa na zubar da jini. Wato mutum ne hadisi Qur'ani. Makasar Imamu Ahmad منذ أن أخذ, tun yayin da aka kama shi, wa humila ila an duriba, aka ɗauke shi har inda aka yi masa duka, wa khalla anhu, aka rabu da shi nan a yashi duka tsawon lokacin da aka yi masa a wannan kamawan 28 shahara, wata 24, a wata 24, shekara nawa kenan? Biyu da wata huɗu kai, wata huɗu mai takwas ko da wata 4. Qala ba'd al-jalladina, wani daga cikin waɗanda suke masa wannan azaban ya je yana ba da labari, sai laqad batala Ahmadul Shattara, sai kai Ahmad ya ɓata watsatsu a shattara, irin mugayen nan, ya ɓata musu lissafi, ya ɓata musu tunani, ba su yi masa duka ya tashi ba. Akwai waɗanda suna da horo a duka, idan suka yi duka ba na so kan yi ta'adi saboda sun iya duka. Yace wallahi laqad darabtuhu darban, na doke shi dukan da law abaraka, wallahi wallahi na yi masa wani duka inda abaraka li ba'iru, raƙumi aka durƙusan min, fadarabtuhu dhalika darb lanaqabtu an jawfihi, sai na fasa cikinsa. Da ya fasa cikin har an je sun zo waje. To amma Ahmad ya shirme, Allah ya tare, kwana bai kare ba. Wasu daga alƙa'il darabu bin Hanbal bisiyadi bidhulmihim bagayan fathabbata bithabatil anwari. قال الموفق حين مدت بينهم مد الأديم مع الصعد القرقري: إني أموت ولا أبوء بضجة تصلي بوائقها محل المفتري. ضربوا ابن حنبلي, sun doki ɗan Hambali. Wannan ɗan Hambali ya yi karatu, yana karantar da karatu, yana da ilimi, zuciyarsa tsarkakakkiya ce. Kako daga ilimi ai sai da'awa. Idan ba a yi karatu ba, in ka tashi za ka je ka yi da'awa, me za ka yi da'awa? Ta'adi za ka yi, ta'adi za ka yi, sai dai ba zai hana ka yi daidai irin iliminka ba har ka kai inda za ka kai. Amma dai farko abin da ake nema ilimin nan da yawa, sai dai dole a haɗa shi da aiki, saboda kar ka sake kai ta karatun, kai ta karatun, ba a zo wurin aiki ba ka mutu.
Taɓa alli taɓa danko. Dara bugun kuma lokacin da ke da gata ne, wannan ya tare maka nan, wa'annan sun tare maka nan, ana ta tai yi ta tarawa. Wannan da suke riƙe da shi za su mutu. Kana kallon me suke, kana kallon me yake, kana riƙe da me yake, ka jira kwana kaɗan ku ne a wurin. Da kake ce na baka na zuba, tara kayan aiki. Da Allah an tare maka abin da aka tare maka, ko kuma lokacin za a ganka gefen inda za a ganka a lokacin, to shi kenan kawai lokaci ya yi, hoto ya ƙare. An doki ɗan Hambali bisiyati da bulalo bi zulmihim, saboda zalunci, bagayan don cuta. Fa tabbata bi thabatil anwari, ya tabbata da irin tabbata haske. Qala al-muwaffiq hina maddat bainahum. Al-muwaffiq wanda Allah ya datar da shi yake cewa lokacin da aka miƙan da shi a tsakaninsu. Maddal addini, ina ga mimun ne addini, yadda ake miƙan da fata. Tunda haka ake miƙa da yadda kasan da ne yanzu an gaje zango za ga fatun laye an miƙe su, an ɗame su. Ma'as sa'adi tare da wuri alƙarƙai miƙaƙƙe, kaga fata ce kenan. Don da inda za a kafe buzu ba a kafe shi ko ina. Sai an gyara wurin ya yi lebur. Sannan samu gwanin kafawa, wani da ƙusa, wani tsinka ke ma za a yayyanko. A ja shi a ame shi, kaga yana ba da sha'awa. Inni amutu wala abu'u bi dajratin, ya ce zan mutu amma ba zan yi kuka ba, ba zan yi kwarmato ba. Tasliba wa'iquha, musiban ainihin ta kai mahallal muftari, wurin shi mai ƙaryan, mai ƙaƙar ƙaryan. Wa qala al-akhar hanat alaihi nafsuhu fi dinihi fafada al-imam ad-din bil juthmani. Lillahi ma laqiya ibn Hanbal sabiran azaman wa yansuruhu bila a'wani. Hanat nafsuhu alaihi, rayuwarsa ta yi arha gare shi don Allah, fi dinihi akan addininsa. Ina ga kila nafsun nafsun ɗin nan kamar nafsuhu nafsuhu kamar bai bai aka yi, amma dai kuma me yi shi dai ma'anan baiti. Fafadal Imamu, ainihin Imamu dini, shugaban addini, ya fanshi addini nan bil jismani da jikinsa. Lillahi ma laqiya ibn Hanbali sabiran, abun da ya samu dan Hanbali yana haƙuri domin Allah, azaman saboda himma, wa yansuruhu bila awani, Allah na taimakonsa ba tare da an ga masu taimakawa a fili ba. Don duk wannan abun da ya auku, Allah kawai ya fidda shi, dukkan mabiyansa ba mai iya wani abu. Za ta kai kanka ga mutane na kewaye da kai, kanka ga mutane na kaza, ran da masifa ta same ka kai kaɗai za ta sama. To ka shirya za ka ɗauka, kada ka dawo kila ka ga ana abu na ko kila ba za a sallama ka ba, ko kila ka ɗauka kana ce ashe ma ka gani ban ga kowa ba, ashe ba gaskiya ka ce ya ba a ce ku je ba. Kowa ya yi ta kansa, ya fake kansa, ya jira nashi. Wannan shine Ahmad bin Hanbali, kuma ya zo daidai da babi ko a sura ainihin mai haskawa ta jajircewa magabata wajen da'awa, wajen taimakon addinin Allah, ba su ba da haɗin kai. Wannan komai a fili yake. Yanzu ga wani sarki Albu Arsalan, shi ma ɗaya ne daga cikin jajirtattu. Shi kuma Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi sa'a. Su ma wancan Allah ya taimake su da abin da ya taimake su da shi. Shi ma wannan Allah ya taimake shi da abin da taimakon da Allah ya yi masa. Wannan Albu Arsalan musamman masu mulki, sai masu mulki su cije. Sau nawa sai ka ga wata tsiya ta kullo a ƙasa, ka samu wani gwamnati cije ce shi ba za a masa wannan tsiya a ƙasan shi ba. Sai mutanen gari su suka zaɓe da haka nan mutanen gari ku cigaba da harkokin ku.
Wannan magana hakan ƙarya ne. Ko a bashi ko ka a bashi wasu ɗaya wasu ɗaya, kuma tsaya kawai mu gina ƙasar mu. Wanda ko duk haka sai kaga Allah ya taimake shi. To shi kenan, ai ko ba za ka je ƙasar waje ba, ce ta zamanta wajen ina aka haife ni, nan zan mutu. Butulatun, wannan wasu jaruntaka ne nadira wanda ba a fai samun irinsu ba. Fi sana 63 wa 400, a shekara ta 463 lamarin ya auku. Wannan kissa kenan. Wannan labari ya auku ne a aikace a shekara ta 463 na hijiran annabi. Wato kenan yau wajen shekara 1000 ne ba kaɗan ko? Tunda mu 1440 da menene, wannan ko wajen da 60, 1000 ba kaɗan. Aqbala malikun Rom, wannan kan sai kun ƙirga. Sarkin Rom Herakal, ko kuma ainihin abin nan shugaban Turawa, ya danno ƙasan musulmai, zai rusa musulunci gaba ɗaya, ya kawar da musulmai a doron duniya. Shirin da ya zo da shi kenan. Wannan magana tsohuwa ce ainihin da na ƙadatul gharbi dammirul islam wa abidu ahlahu. An yi shi kafin wannan zamanin. Wannan wani abu ne kenan da yake a zuciyansu da yake maimaituwa, sai dai kaman ba a farga da shi ba. An gan shi, an aikata, Allah ya kaɓe shi, amma kuma ba ɗauki darasi ba. To na wannan zamanin su ma suka zo suka maimaita. To dai ga sarkin Rome mai suna Armanos ya zo fi jahafili amsalul jibali, ya faɗo daular musulunci yadda kasan duwatsu, rundunoninsa kowanne da kasan wani dutse, jabal mina Rome walkar. An tattaro Romawa, Karkawa, wal Faranja da wasu ɓangaren Turawa. Galibanin Faranja an ce Faranja Faransawa ne, amma dai duk Bature akan ce masa Faran. Wa adadun azimin, suka zo da adadi mai yawa. Wa adaduhu, shi Armanosu kaɗai adadinsa, adadin rundunan shi kenan ku, tunda kaga je ba ce adaduhum ba, adaduhu. Wa ma'ahu 35,000 min al-batarikati, yana da malamai mayaka da ke tare da shi na addini 30,000, 30,000.
Da biyar. Da biyar.
Kakan 35, gaskiya ne. Ma'a kulli bitariqin, duk wani bitariq a dubun nan, 100,000 farisi, yana da faris mayaƙi a ƙarƙashin kowane bitiriki a ainihin dubu nawa? 100,000, ni na kasa karantawa, 200,000. Ina kallo can 200,000, sai a ce sau 35,000. 200,000 sau 35,000. Waya buga shi. Ai mutanen ma da yare ne ko ka faɗewa zan iya rubutawa. 7 miliyan. B B B a mi ne ko mi eh?
Miliyan 7.
Sau 32, 35,000.
7 million. Miliyan 7.
Eh?
Miliyan 7.
Yawwa, dama dai inda rikicin ku yake mimun ne ko ba'un ne? Ba'un ne ko to.
Mimun ne. Malam, mimun ne.
Huh?
Mimun ne.
Eh?
Miliyon.
Miliyon ba biliyon ba. Miliyon.
Ba biliyon ba ne, mi ne Bai kai biliyon ba.
A ba biliyon ba ne.
Tun da dai biliyon ɗin na fa da yawa shi.
Miliyon zero tara ne fa. Kai.
To kai naka mai bayar ya saka yar karama.
Miliyan 7. Miliyan 7.
Ya wuce. Za ka calculator ta cinye wasu. Kila ta je ta kakare ta ba da irin buhun nan. To ga da 200,000 sau.
Miliyan 7. Miliyan 7.
Bi ne kai ma. To yanzu ko ƙyale wannan duka bai kai mu je mai abun nan ba, suna da yawa. Ko? Yawa. Wannan duk yanzu dai yawan su dai kan ya saba hankali. Ya saba hankali. To yanzu shi kaɗai fa kenan sarki da tawagarsa. Eh? Sarki kenan da tawagarsa wani abu wani abu bakwai. Wa ma'ahu min al-faranj, ya gangaro da turawa 35,000. Ya zo da turawa bature 35,000. A haɗawa wancan. Wa min al-guzati, zallan mafaɗata, alladhina yaskununa al-qustantiniya, barikin sana Constantine, su kuma 15,000, su ma aka haɗa 35 ga 15, 50, 50,000. Wancan sai mu raba da wa'yancan wanda kuka rikici a kai. Wa ma'ahu 100,000 naqabin, akwai tare da shi akwai 100,000 aikin su huda wuri. An suka je duk wani ganuwa da za su zo kansa za su fasa ta. Inda kankare aka yi, in ma da menene aka yi, za su fasa ta. Aikin su fasawa su nan suka ƙoro. Injiniyoyi za a ce ko leburori. Injiniyoyi aikin su tsarin inda duk za a huda, to za su zo su ba da yadda za a yi. Wa hafara, da masu haƙa. Wa alfu roza jari, wani nau'in kayan faɗa ne, 1,000. Wa ma'ahu 400 ajalan, da keke wanda ke ɗaukan kaya da kayan faɗa 400. Tahmilun na'al, suna ɗauke da takalma, wal masamiri, da ƙusoshi. Wa alfu ajala, da keke 1,000 ta hamilu sila, mai ɗauke da makamai. Wato sun daɗe suna baruja, sun daɗe suna shirya irin waɗannan ƙazaman makamai. To kuma ikon Allah, shi musulmi idan Allah ya taimake shi daga sama ici nasara, sai nemi wuri ya kwanta, sai nemi wuri ya kwanta. Gashi Allah ya yi masa faɗa, Allah ya masa kan maimakon wannan abu da abu ya zama izna, ya zama wa'azi. Allah ya kare addininsa. To mu yi tanadi in wani abu ya taso mun yi kafin Allah ya zo. Amma idan tunda irin wannan runduna, ai duk garin da suka nufa sunan shi ya tashi. Wannan ai ko ya juju da ake magana masu yawan tsiya, to ko su sai haka. Kuma ka san wannan an daɗe ana shiri, an ɗauki ɗaruruwan shekaru ana shiri. A yanzu kawai abin da ake so a yi a nan, a kawar da addinin Annabi Muhammadu a doron duniya. Ai gaskiya yi sa Abdurrahman Habban na ce wallahi in ban da ba don addinin musulunci daga Allah ya zo da an rusa shi. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ban da ba don addinin musulunci daga Allah ya zo da an rusa shi. Sai da rantse uku kafin ya fara rubuta littafinsa na Gazawul Fikri. To kaga a cikin wancan littafin ba ma wannan magana. Tanadi na sarari wancan duka Tanadi ne na makirci na yadda za a yi wa duniya wayo a kifar da addinin musulunci. Ta hanyar ilimi, ta hanyar dubara, ta hanyar siyasa, ta hanya, ta hanya. Amma wa'annan a fili ne. Wasu rojo da fitilu, wal garadati da kayan dai sanarwa, wal manajiki da ainihin jam'in majanjawoyi, majanjanwa iri-iri, akwai ta jefa dutse, akwai majanjanwa da doki ake jefa dutse. Saboda dutse ne za a ɗauka babban duk wani gini da ya sauka a kai zai ruso shi ƙasa. Minha manjaniqun, akwai daga cikin waɗannan akwai majanjan wanda alaihi 1100 rajul. Ainihin 1,200 ne, mutum 1,200 ke sarrafa ta, an haɗa ta ta ɗauki dutse ta jefa wa gari. Wa min azmihi, daga cikin himman wannan sarki Armanos, qabbahu Allah, an yubida al-islam wa ahlihi. Shine kawai target ɗinsa a wannan fita da yi, zai kawar da musulunci ga baki ɗaya da musulmai. Aka ga ba su saba da maganganun na wannan zamanin ba, masu cewa dammirul Islama wa abidu ahlahu, mai mai suka yi, su suna sane da maganganun iyayensu. Mun kuma malaman mu sun yi magana ba a ɗaukansa bakin ko. To malamin ma an kuma an ce bai iya ba. Yaushe za a ɗauki magana sasa ta mizani? Cikin malamin ma akwai malamin da ya ce ainihin kahiri ba zai yi mulki a Najeriya ba don musulmai su ne majority a Najeriya. Malam sai da danginsa suka ba da haƙuri a kan wannan kalmar da ya kace a kada ku damu da magana malamin ku ya ce kaza, ce a ra'ayinsa ya faɗi. Ai kwana da yanci ya faɗi ra'ayinsa. Amma ba haka ba ne ba, mu ne ‘ya'yansa, mu ne zuriyarsa, mu ne ɗaliban shi, saboda kana ba komai a yi. Magana ya taɓa yana jama'a. To amma ba ya da mabiya, ba shi da ‘ya'ya.
An yi ku mun gani. Na ce gashi an yi mun gani.
Ai ba a magana. Ai kawai wannan magana dai buga misali ne kawai. Buga misali ne. Amma kaga su a lokacin da za a faɗi magana. Sannan kuma ka dubi yanzu yadda aka maimaita irinta, yadda suna nan a kan bakansu sai sun zartar da wannan lamarin. Ta isa yana da kyau musulmai su dinga karatun ainihin gazowar fikiri, ma'ana yadda ake a juyar da tunanin mutane. Wai idan maƙiyinka ya firgita ka, in ji su, ka ɓata tunaninsa sai kashe kansa. Yanzu su ba maganin ma makamansu ba, a'a, yanzu wani yaƙi ne aka fitar da shi. Maƙiyinka in ya firgita ka da makamansu da haɗin kansu, sai ka dama masa lissafi, sai su je su rushe kansu da kansu, haka suka ce. Kusan kai ka ce, to ai abin da ke samu mu yanzu kenan. Mu ne muke kashe junanmu kuma ba wanda ke da niyyar zai gane. In ma da za ka je ka ce kaga abin da kake nan an ruɗe ka wallahi, ga abin da ya kamata, dariya zai ma ce kai ma kana cikin su. Amma ko su sun haɗe can malamai. Ba ma na zamanin ba, a'a, ƴaƴansu da za su taso ba su gudanar da komai sai sun kalli abin da iyayensu suka yi. Ka duba ko wanda ya tsinto, wanda ya kawo protocol da aka matsa masa, ina ka samu wannan tsarin, ya aka yi cewa ni ma a lokan babana na gan shi. Saboda nan ban san yadda aka yi ba. Don haka ga ba dama ci gaba da bincikensa. Ko ku kashe shi ko ku bar shi, kun yi a banza. Don haka nan ina ka samu wa'annan takardu, ku da kai da wa da wa kuka tsara wannan? Ya ce a'a. Bayan babana ya mutu ne na leƙa na gansu a cikin littafinsa a lokan shi. Kaga magana ta mutu. Dole. Saboda kana sai dai a tsaya a tsakanin wannan guda 24 da aka gani. Dole sai dai a tsaya yana meye a baya, meye a baya, to ta bakin nasu ne Allah ya sani.
Wannan kalma na daɗe na abin da ya sa in ka kalle da wancan wanda ya magana a wannan zamani a ƙarni na 20, ya ce qala qadatul gharbi dammirul islam wa abidu ahlahu. Sai gashi ashe Armanosu yayi wannan magana shekara tun 463 yayi ta daga hijira. Yau shekara kusan 1000 kenan. To wa kada aqata batariqatuhul bilada. Su wa'annan bitirƙoƙi sun ci ƙasashe. Sun danno suna rusawa, suna kafawa, suna wargazawa, sai da suka shigo har Bagadaza. To kaga in ka lura lokacin da ake suka sai Imam Ahmad kenan. Ko da ke a lokacin an daɗe da ci musu mutunci tun da wancan karon farko farko ne 220 ko? Eh? Bayan shekara 220 bayan an gama cin mutuncin malaman addini. A lokacin nan ga abin da Allah ya sallata musu kuma. Wastausa bil khalifa. Saboda kanan ƙasar ba za bilada hatta Bagada da ku. Shi wannan abin nan me yake da suna? A ma Armano sai ike musu wasiya, to yanzu za ku je Bagadaza, birnin headquarter manzon Allah. Wastausu bil khalifa, kada ku kashe khalifa, ku tausaya masa. Dattijo sai wannan ku ragan masa khaira. Kawai su suna da tabbas ma za su karɓe fadar. Fadar. Wai kamar wata zanga-zanga da aka yi ko? Wacce ta taso daga can. An ce kamar da gama da isha'atu ne. Har sun naɗa sarki. Sun naɗa menene? Sun gama kaza. An koriyanci rani gaba ɗaya. Suka shirya, suka yi ɗamara, suka shigo cikin gari, su kashe, su ɗaure, su buge, su shiga kaza, su ƙona kaza, su wargaza kaza, su yi menene kaza, har suka shiga cikin gidan mai anguwa. Suka ƙone na ƙona, suka yi menene, me yasa dai suka ga ba za su iya inda suka shirya za su sa sarkin nasu za su naɗa, suka juyo. Kasa wannan magana tana nan har yanzu tare da su. Mun ne muka manta. Amma har yanzu wannan maganan tana nan a haƙe da su. Su suka taso suka taho. Kaga wancan ma kaga su suka yi tsokana. Su suka taso, shi taso daga ƙasansa zai karar da musulmai. Faƙala lahu irfuq bidhalika shaykh, yake cewa ainihin ko tausayawa wannan dattijon. Fa innahu sahibuna, abokinmu ne. Thumma idza stawthaqata mamalik al-iraqi, idan ka kakkame sarakunan Iraqi wa Khurasana lahu malu ala Sham. Daga nan idan misalin sarakunan Iraki da sarakunan Khurasana suka tabbata a hannunsu, to daga nan sai a yi Sham, malu ala Sham wa ahlahu, da 'yan Sham, mailatan wahida. Tunda an zagaye ta gabas, an bullo ta a ainihin can ta are ta ina gaba ɗaya kawai Sham, abin nan sai a lashe ta kawai lokaci guda. Daga nan kaga babu sauran Sham, Misira na ciki. To an gama da Iraki, an wuce har Khurasana gabaki da Afirka da ma je kana yi kai. Fasta'aduhu min aidil muslimina, ko karɓo su gaba ɗaya daga hannuwan musulmai. Wal qadaru yaqulu, shi Armanos ga can abin da ke shiryawa, kaddara na cewa la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Na rantsa da rayuwarka ya Rasulullahi, in ji Allah. Mutane na suna cikin ɗimuwa, suna cikin magagensu, to kaddara ba ta yadda za a yi haka ba. To yanzu wane ne wanda zai tare wa'annan malala? Sai Albu Arsala yake cewa ainihin Faltaqahu sultanu Alp Arsalan. Sarki Alp Arsalan ya tare shi tun kafin wannan mafarkin nasa. Ainihin fi jaishihi. Wahum qaribu min 20,000. Rundunan al duka duka yana da mayaka 20,000. 20,000 su ne za su yi aron gama da wancan malalan. Masu haka kawai sun fi su yawa. Bi makanin yuqalu lahu rahawa, a wuri da ake ce masa rahawa, fi yawmil arbi'a li khamsin ainihin baqina min dhil qa'da, biyar da ya rage na dhil qa'da. Wa khafa sultan Alp Arsalan, ya ji tsoro min kathrati jundi malik Rum, na yawan wannan runduna. Fa ashara alaihi al-faqih Abu Nasar, faqihin nan baban Nasar, ainihin ba shi shawara, Muhammadu bin Abdul Malik al-Bukhari, bi an yakuna waqatul waqa'ati, ya zama lokacin da za a yi faɗan nan ya kasance yawmul juma'a. Za a yi faɗa amma a dakatar da shi, a san yadda za da shi, a bari sai ranar juma'a. Ba da zawali, bayan rana ta goce. Hina yakunu al-khutaba, lokacin da masu huɗuba a ko'ina yad'una lil mujahidina, suna roƙon Allah mujahidai, rundunonin musulunci. Falamma kana zalika alwaqtu, lokaci yayi. Wa tawaqafa alfariqani, jama'a biyu aka yi gaba da gaba. Wa tawaja alfatayani, matasa aka yi gaba da gaba. Nazala sultanu an farasi, sarki Alp Arsalan ya sauka daga dokinsa. Wasa jada lillahi azza wa jalla, yi sujada ga Allah. Wa marraga wajahahu, ya da turbuɗe fiskarsa da ƙasa fi turabi. Wa da Allah wastansara, ya roƙi Allah mai yiwa, ya yi kuka, ya roƙi Allah, ya nemi taimakon Allah. Fa anzala nasarahu alal muslimin, Allah ya saukar da nasararsa akan musulmai. Dama wa man nasru illa min indillah. Wa manahahum aktafahum, Allah ya ba su kafaɗin mutanen nan suka yi ta kashe su. Fa qatalu minhum khalqan kathira, suka kashe jama'a da yawa. Wa usira malikuhum Armanos, sarkin aka kama shi. Shi yana cewa a tausaya wa halifa, to shi bari musulmai su tausaya masa. Asarahu gulamun romiyun, yaro ne ma baro mai kamo shi, wanda baro mai musulmi ne, wanda cikin su akwai musulmai, shi cafko shi. Falamma auqafa bayna yaday malik, lokacin da aka kawo Armanoso gaban sarki Alp Arsalan, darabahu biyadihi thalatha maqari'a, ya kwaɗa masa duka sau uku. Wa qala law kuntu ana al-asiru bayna yadayka, inda ni ka kama me za ka yi? Ma kunta taf'al? Qala kullu qabih, duk abin da ka san sharri a duniya zan maka shi. Qala fa ma zannuka bi, to me kake zaton ni zan maka?
Kuma yana hana yake faɗa ha?
Eh, ai ka san mutane akwai faɗin gaskiya. Kuma kila ai wannan ɗin zai fi cetonsa. Domin in ya ce ni da ni na kama ka, ƙyale ka sani, za ce ƙarya kai. Don wannan dama shi ne mazlum. Ai ƙarya ba ta fi da mutum. Faƙala imma ainihin ba ma zannuka bi, to kai yanzu me ka ɗauka zan maka? Faƙala imma an tuqtala wa tushahhirani, wa imma ka sa a kashe ni ka tozarta ni fi biladika, wa imma an ta'fuwa, ko kuma kai min afuwa, wa ta'khudha al-fida'a, ka karɓi fansa, wa tu'idani, ka maishe ni garina.
Qala ma azamtu ala ghairi al-afwi wal fida'i. Ainihin ma azamtu ko ba abunda na yanke ala ghairi fida'i in ba fansa ba, a afuwa da fansa, tunda in an yi afuwa ne za a karɓi fansa. To shine fa sarki Armanos faftada nafsahu minhum bi alfi alfi dinari, da dinari 1,000,000, alfu alf, wa 500,000 dinari, da dinari 500,000. Dinari fa a kaga sai dai ka nemi kuɗin triliyoyi. Faƙama baina yadayil malik, ya zo ya tsaya a gaban sarki. Wa saqahu sharbatan min ma'in, aka zo aka ba shi ruwa ya sha ruwa. Wa qabbala al-ardha baina yadayhi, duk dai ba dai ya taɓa sarki ba, ya faɗi ƙasa ya sumbaci ƙasa irin sumbantan godiya. Wa qabbala al-arda ila jihatil khalifa, ya sumbaci ƙasar da take wajen halifa, ijlalan wa ikraman lil khalifa. Wa atlaqa lahu al-malik ko 10,000 dinari, shine sarkin nan ya bashi dinari a ainihin 10,000. Wa atlaqa al-maliku lahu kenan, sarki Arsala sai ya bashi 10,000 dinari, dinari 10,000, li yatajahaza biha, dan ya shirya yadda zai je gida. Aka ɗauko kuɗi tun da wancan ainihin kaga yankan ma kawai 500,000, aka ba shi 10,000 ya shirya kansa da yaransa yadda zai je gida. Wa talaka ma'ahu jama'a min al-batarikati, aka saka masa komandoji. Wata bi'ahu farsakan, ya raka shi farsakhi ɗaya. Wa arsala ma'ahu jaishan, aka haɗa shi da rundunar da za ta tsallakar da shi kada wani sake kama shi hanya. Ya fi zonahu ila biladihi. Haƙi sai musulunci. To amma kaga maimakon haka a dawo a zauna, a koma a yi saɓani. Wa ma'ahu raya, ainihin da tuta tare da shi, maktubun alaiha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Su wayannan mutanen ne. Falamman taha ila biladihi, can bayan Armanos ya kai ƙasansa, waje da Roma kada malaku alaihim ghairahu, ya tadda Romawa sun naɗa wani sarkin, malaku gairahu alaihi. Fa arsala ila sultan, shi dai Armanos sai ya turo wa sarki nan, sarki abin nan Alba Arsalan, ya taziru ilaihi, yana bashi uzuri, yana bashi uzuri, yana neman abun nan ɗinsa, kusan dai kenan ya yarda da addini. Wa ba'atha min zahabi, ainihin ya turo da kuɗi, wal jawahiri ma yuqaribu 300,000 dinari, wajen kusan dinari ainihin 300,000. Wata zahada, daga na ya koma bautan Allah, ya koma gudun duniya, ya tattara gwamnati ma ya watsar da ita. Wala bisa su ya koma ya sa kayan masu bautan Allah. Sun mastagasa, daga nan ainihin ya nemi agaji bi malikil arma, fa akhadahu ainihin wa kahalahu, ya ainihin ka ya ɗauke shi ya ƙawata shi, wa arsalahu ila sultan, ya turo shi zuwa ga sarki, ya taƙarrabu ilaihi bidalika, yana neman ainihin kusanta da shi, ya turo wa sarki ka kayan kana. Wannan shine labarin Alba Arsala. To ga mu ga Salahuddin ko ba a ɗan shiga ko a bashi kawai sai ko bashi mu ɗauke shi gaba ɗaya. Ko bashi. Wannan ba tambaya.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم.